Da raka gawa makabarta. To bari mu ji me Allah ya ce. Allah ya ce hatta iza jaa ahaduhumul maut. Allah ya ce za su yi ta aikata fa alfasha. Ya ce mutane ne za su yi ta yin abin da suka ga dama, in ji Ubangiji, har sai ran da aka bayi gari mutuwa ya zo musu. Qala rabbi irji'una, sai ka ji suna cewa Allah ka mayar da mu duniya, Allah da Allah ka ɗaga mana kafa, kar ka ɗauki ranmu. La'alli a'malu salihan fi ma tarakt. Idan ka jinkirta mana ko ka dawo da ranmu, Allah ya ce muna tsammani za mu aikata aiki na ƙwarai cikin abin da muka bari. Allah suna faɗin wannan magana sai Allah ce kalla, ba zai taɓa yiwuwa ba. Innaha hiya kalimatun huwa qailuha. Wannan magana daga wajen shi take. Allah ya ce to me wa min wara'ihim, a gabansu barzakun akwai barzahu ila yaumi yub'asun, har zuwa ran da za ta tashi kiyama. Ma'ana abin da Allah yake gaya musu shine bayan mun cire ranku ko to za ku yi wata rayuwa a barzahu ta kunci har sai an tashi kiyama. Shi yasa babu wani mutumin da zai mutu yana aikata wani abin da Allah baya so face sai yayi da na sanin mutuwansa a wannan lokacin. Mummunai ne kadai ba sa da sun sani. Amma duk wani fasiki da ka sani da mutuwa za ta ɗauke shi baya ƙauna, baya so, kuma sai ya mutu. Shi yasa Allah ya ce ka bar su su yi aikin da suke so har sai mutuwa ta same su. Idan mutuwa ta same su a wannan yanayin sai su dinga faɗa wa Allah, Allah ka mayar da mu. Allah ya ce ina, ka kallafa sai ka mutu, kuma idan ka mutu Allah ya ce barzahu za mu kai ka. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun. Allah ya ce a gaban su akwai wata barzahu har zuwa ran kiyama. Kaga wannan ya tabbatar da rayuwar kabari kenan. Kaga akwai rayuwa ta duniya, sannan bayan ka mutu ba lahira zaka tafi kai tsaye ba, za a kai ka ina ne? Barzahu. Shi yasa Allah ya ce ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna. Allah ya ce ya ke wannan rai na tsatsiya. To kaji su mutanen kirki da ake cire ransu. Ya ke wannan rai, kalmar da mutumin kirki zai fara ji kenan sanda za a cire masa rai. Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, kira kawai zaka ji ana maka. Ya kai wannan rai na tsatsiya, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, dawo zuwa ga ubangijinki kina mai yarda da Allah, ke ma Allah ya yarda da ke. Allah ce fadkhuli fi ibadi, ki shiga cikin bayina. Ina ne cikin bayin? Cikin barzahu. Allah ce wadkhuli jannati, kuma ki jira lokaci kuma zaki shiga aljanna. Allah ka sa mana cikin su. Shi yasa babu abin da yake cikawa da imani daraja da jin daɗi da natsuwa. Amma mutanen banza tun a duniya suke cikin firgici har zuwa ran da za su mutu. Wai wani yana sabawa Allah ya ɗauka wai morewa ne. Dan Allah ka gaya min morewa sabawa Allah. Ba morewa ko ɗaya. Kullun kana cikin zargi, kullun kana cikin tsoron ran da Allah ya tashi ɗaukar ranka. Kuma idan Allah ya tashi ɗaukar ranka zaka sha mamakin abin da zai faru. To shi yasa Allah yake cewa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku ji tsoron ran da za a zo a ce yau za ku koma ga Allah. Allah ce ranan ba ta da kyau. Ba ta da kyau wannan ranan. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku ji tsoron ran da za a zo a ce yau za ku bar duniya. To shi yasa daga cikin hikimar Allah game da mutuwa sai ya ɓoye maka ran da za ka mutu. Bayan haka sai ya ɓoye maka me ke faruwa a sadda ake mutuwan. Ba wanda ya sai ya gano. Duk wanda ya tafi ba zai taɓa baka labari ba, sai dai kai ka zo ka ga labarin da kanka. To shi yasa akwai mutanen da da dama mutuwa ta riske su a wani yanayi da suke ciki. Ba irin misalin da mutuwa ba ta bayar ba. Ta bi mutum cikin masallaci ta ɗauka, ta bi mutum cikin ofis ta ɗauka, ta bi mutum a kowane irin yanayi ta je ta ɗauke shi. To me kake jira ko wace misali kuma kake jira Allah ya baka? Babu. To saboda haka Allah ya ce innaha hiya kalimatun huwa mai qalilu. Wannan magana ce da ya faɗa, amma ƙa'ida ne Allah ya ce tunda muka zo zara ransa Allah ya ce ba fashi. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi ba. Allah ya ce tabbas idan aka gama cire ran, Allah ya ce a gabansa barzahu ne kawai. Ita wannan barzahun wata rayuwa ne ake yi ba gangan jiki, ruhi ne kadai. Kaga nan duniya muna rayuwa ne dawa da gangar jiki dawa da ruhi.
Amma ita barzahu kuma ruhi ne ke rayuwa kadai, ba gangan jiki. Dan ita gangan jikin tana kabari, ta riga ta rube, ta bi ƙasa. Shi ruhin yana nan a ciki. Shi yasa al-Ibn al-Qayyim sai wani littafi mai suna Kitabur Ruh, sai ya rubuta jawabai game da rayukan mutane, ya suke kasancewa bayan sun fita daga jikinka. To a wannan rayuwar da mutum zai yi a barzahu, to shi fa ba a duniya yake ba, dan an sha makance shi da duniya, sannan kuma an sha makance shi da lahira. Yana baina baina ne. Sannan yadda kaga muke rayuwa haka, haka su ma suke rayuwa a can. Wani yana rayuwa cikin kunci, wani kuma yana rayuwa cikin walwala, gwargwadon yadda Allah ya so ya rayu a wannan lokacin. To shi yasa sai Ibn Qayyim ya wata magana, sai ce shin da gaske ne rayukan mamata da wanda suke duniya yana haɗuwa? Misalin da zan baka rayuwar barzahu shine misalin in ka kwanta bacci, in kana mafarki, duk abin da ka gani a mafarkin nan ko ka ji ka haɗu da shi ko, to ruhinka ne ya haɗu da shi, ba gangan jikinka ba. Da haka da wani abu zai cije ka a mafarkin ko, za ma ka iya yin ihun, amma ba za a ji shi a gangan jikinka ba. A ina ya same ka? A ruhinka ne. Yasa ko sihiri ne ana iya aiko maka shi ta hanyar ruhi, sai ta samu ruhinka. Wani sihiri ne sai a ƙulla maka shi. Idan aka ƙulla maka shi, to wani sihirin na samun shi ne lokacin da ruhin shi ya fita jikinsa, don bai da cikakkiyar kariya. A mutumin da ya kwanta da janaba bai yi wanka ba, to in ruhin shi ta fita haka, kaga ba kariya akan, ba ta da cikakkiyar kariya, ba protection. To idan aka samu wani shedani da aka aiko da wani mugun sihiri ya same ka, a lokacin zai iya samun ka. Misali, sai kai mafarkin kare ya biyo ka da gudu zai cije ka. Kafin ya cije ka sai ka farka, to Allah ya taimake ka kenan, ma'ana bai kai ga samun ka ba. Da amma a cikin mafarkin ya kai ga cizon ka, to ya nufin abin ya same ka, sai dai kai ƙoƙarin yadda za ka yi takulin ɗinsa kafin ya yi nisa. Kun fahimci abin da kyau? Saboda wani da ya min irin wannan tambayar, misalin ya min bani irin wannan labarin, ya ce ya yi mafarkin kare ya biyo shi kuma ya cije shi. Bayan ya tashi kuma sai wasu bala'i suka dinga samun shi. Kaga ta means wannan abin da aka tura ya same shi. Da a ce yana da wata cikakkiyar kariya ta ambatan Allah, ta ba za ta iya cizon shi ba. Ko kun bayanci abin da kyau? Ga misali, na taɓa yin wani mafarki, sai na ga ƙaton maciji a jikin bishiya, sai yana so ya cije ni, sai aka ɗaure shi da igiya, sai ya kasa motsi. Kaga me yake nunawa? Wannan igiya ita ce ambatan Allah kenan. Da ba ambatan Allah, da ya cije ni. To wannan duka yana faruwa ne sai ya bi ruhinka, sai ya same ka, sai kuma bala'i ya ta biyowa. To yana yiwuwa ruhi na mamata ya haɗu da wa? Ruhin rayayyu. Yana yiwuwa. Shine sai ka kwanta bacci kawai sai kai mafarkin wani ɗan uwanka da ya mutu, sai ce maka ya kake, ya ƙoƙari, sai ya baka wasu labarai. So aksari kaso 99 gaskiya ne abin da ya gaya maka, kuma wannan haduwan gaskiya ne. Ma'ana yanzu ranka ne da ransa suka hadu kuma suka yi wani zumunci, amma kai yanzu dai baka mutu ba, za ka dawo. Shi kuma ya riga ya tafi, ba zai iya dawo, dan bai da gangan jikin da zai rayu. Kai kuma gangan jikinka lafiya lau yake, sai ta dawo ta ci gaba da rayuwa, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul Zumar: Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut fayursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Na taɓa kawo wani misali, an taɓa wani rikicin raban gado ne. Wani mutum ne sai Allah ya mai rasuwa, sai aka zo za a raba kayan gadonsa, amma aka yi ta rikici akan gada, saboda akwai wata takarda da ya yi wata wasiya, aka kasa ganin takarda. Kuma da idan kuma takardan ita ce kaɗai za ta kashe rikicin. Kuma yana raye ya rubuta, amma ina takardan yake ba a san yadda take ba. Aka yi dinga rikici, dukiyar ta ƙi rabuwa. Aka nemi takardan nan sama ko ƙasa, ba a san da ya aje ba, tun da ya riga ya mutu. To ɗaya daga cikin ‘yan uwansa kawai sai wata rana sai ya kwanta yana bacci, kawai sai mafarkin wannan ɗan uwan nasu, gashi nan sun haɗu a wani guri.
Sai ɗan uwan yake ce mashi, shi wanda ya mutu, sai ce, "Kuna nan kuna ta rikici akan dukiya na ko?" Sai ce, "Eh wallahi." Sai ce, "Akwai wata takarda wanda idan da zaka iya bincika ta, yana waje daidai waje kaza. Idan ka duba wajen za a ganta, in ka daga waje kaza, ka buɗe waje kaza, yana nan a aje. Da Allah a ɗauko ta a warware wannan rikicin." Sai ce, "To." Kawai sai ya farka, yana zuwa daidai wajen sai ya ga takarda. Sai ya ga takarda. Kai aka zo aka duba, aka karanta, aka fitar da duk abin, shikenan sai rikici ya wuce. Yanzu wannan haduwan ƙarya ne ko gaskiya ne? Gaskiya ne. Amma ta ina suka haɗu? Ruhi. Saboda lokacin da ya kwanta bacci, ai ranka ne ke fita. Kawai abin da ya rage a jikinka shine numfashi da gangan jikinka, amma ranka bata nan a jikinka. Shi yasa duk abin da zai faru baka sani. To da ran, misali yanzu bari ka baka misali, idan mutum ya mutu, idan ka ɗaga gawarsa baka jin nauyi? Ai tana nauyi ko? Fiye da a ce yana raye ko? To yana bacci fa haka still, idan mutum na bacci yana ƙara nauyi. To kaga ya nuna tabbas bacci ƙanin mutuwa ne, saboda ai fitan wannan ruhin shi yasa jikinka ya sake. Wannan ruhin ita ke ɗauke wannan nauyi. To Ibn al-Qayyim sai ya fitar da wa'ina a cikin Kitabun Ruhu don ya bayyana ahwal ta wato ruhin mutane ya suke tafiya. Har gobe Turawa suna ta ƙoƙari ya za su gano ya ruhin ne yake ne. Amma har yau Rasha sai da ta kashe sama da biliyoyin kuɗi, ta da ta yi shekara 10, shekara 10, ina ji shekara 3 da ya wuce ne ta yi gama bincikenta, ta yi bincike game da rai. Amma still ta ce har yanzu ba ta gama gano wannan ran da Allah ya ce wa yas'alunaka anir ruh, suna tambayan ka game da rai. Allah ya ce kul, ka gaya musu ya annabi, ya kai Muhammad, kulir ruhu, wannan ran, min amri rabbi, yana cikin al'amarin Allah. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalil. Allah ya ce ba mu ba ku wani ilimi ba sai dan kadan. Da haka ba wanda ya san inda rai yake a jikin dan adam, ba wanda ya sani. Allah shi kadai ya san inda take. To Rasha sai da ta shekara 10 cur tana bincike game da rai, amma bata samu buƙatar ta ba. To shi yasa Allah ya ce wannan magana da yake na a dawo da shi. To kuma sai Allah ya sa ka'ida ta in dai an tafi, ta riga ta bar jikinka ta gaba ɗaya, Allah ya ce har abada ba za ta dawo ba. To sai yake cewa, sai magana ta gaba, sai Allah ya ce, to wannan magana da Allah ya yi ta ma magana ce mai kwankwasa zuciya. Allah sai ya ce afahasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilaina la turja'un. Allah ya ce yanzu kuna tsammanin mun halicce ku ne dan wasa, kuma kuna tsammanin ba za ku mutu ku dawo zuwa gare mu ba? To fata'ala Allahu malikul haqq. Allah ya ce afahasibtum, wato tambaya ce, tambaya ce da take bukatan ka ba wa kanka amsa. Yanzu kuna tsammani mun halicce ku ne dan wasa? To wannan ƙalubale ne guda biyu a cikin ayan nan. Na farko, tsammanin ka an halicce ka ne dan wasa, to kai wasan mu gani ko ba za ka mutu ba. To ba ku yi tunanin cewa bayan wasan duk abin da kuka yi ba ƙarshe dai me wajen mu za ku koma? To ka fahimci cewa tunda akwai ran da za a waye gari ƙarshen ka zai zo ko, to Allah ce ka bar wasan banza. Idan har ƙwallo ne ya ɗauki hankalinka game da barin Allah, Allah ce afa hasibtum annama khalaqnakum abasa, yanzu kuna tsammanin mun halicce ku ne dan wasa, wa annakum ilaina la turja'una, kuna tsammanin ba za ku mutu ku dawo zuwa gare mu ba? Idan har harkar kaɗe-kaɗe ne, harkar fati da gala da gidan club club shi ya ɗauki hankalinka game da Allah, yasa ka bar Ubangiji, ka bar dokokinsa, ka koma kana yaƙi da Allah da addininsa, har kake ganin addini ba wayewa ba ne, ya tauye haƙƙin ɗan adam. Allah ce a tambaye ka afahasibtum annama khalaqnakum abatha, yanzu kuna tsammanin mun halicce ku ne dan wasa, wa annakum ilaina la turja'una, Allah ce ba za ku dawo zuwa gare mu ba. Idan har harkar siyasa ka shine ya ɗauki hankalinka, kake tunanin a aje addini a gefe a fuskanci siyasa, ai siyasa babu halal babu haram. Duk kun halatta wa kanku abin da Allah ya haramta muku saboda siyasa. Allah ya ce a tambaye ku afahasibtum annama khalaqnakum abatha, kuna tunanin mun halicce ku ne don wasa, wa annakum ilaina la turja'una, ba za ku dawo zuwa gare mu ba wata rana. In har harkar kasuwancin ka ne kawai shine a gaban ka, shine ai an ci gaba a duniya, mu aje addini a gefe, Kawai mu fuskanci technology da kasuwanci kamar yadda tunanin wasu yake. Allah ce su ma a tambaye su mana. Inda dawaman za a yi a duniya da shikenan sai a je a fuskanci rayuwar. Amma tunda ba za a dawwama ba, to Allah ya ce amma tambaya. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'una? Kuna tsammanin mun halice ku ne dan wasa kuma ba za ku dawo zuwa gare mu wata rana? Amsa shine dole fa sai an mutu, kuma technology dole a bata a duniya. Amsa fa dole sai an mutu, kuma duk siyasar dole a tafi a batta. To me ka shirya ma wannan ranar da Allah ya ce za ka koma zuwa gare shi? Duk abin nan na wucin gadi. Duk abin da kake ganin ana yi na rayuwa na ci gaba, duka fa sai kana da rai ne fa za ka amfana. In ba rai fa kuma abin da ya rage maka shine hisabin abin da ka aikata. Shi yasa Allah ya tambaya, idan har kai kana ganin ba addini ba ne a gabanka, a'a, ƙasa kaza sun ci gaba, wannan ci gaban bai hana su mutuwa ba. Kaza haka za sun ƙetare ni duk abin da suka tattala. Allah ya ce wallahi ba su taɓa gagaran mu ba. Bai Trump ya faɗa game da abokinsa? Abokinsa da ya mutu sai da ya shekara wajen 80 da yan kai sannan ya mutu. Amma Trump sai ya ce ban yi tsammanin zai mutu yanzu ba. Ya ce ni na ma yi tsammanin zai dawwama saboda irin kayan alatu da irin tanaji da yawa kansa na duniya. To shi yasa Allah ya ce ya hasabu anna malahu akhlada. Tsammanin sa dukiyar za ta sa ya dawwama ne. Allah ya ce kalla, ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Domin me? Ban taɓa sa ma wani ɗan adam dawwama ba. Duk wanda ka gan shi yana yin abubuwa, to yana yin shi ne a bakin ƙarshen rayuwarsa. Wata rana za ka neme shi ka rasa, ba ma labaransa. Yasa kowa abin da ya ga dama ba, ko mai kyau ko mara kyau, amma Allah ya ce me? Wa annakum ilaina me la turja'un. Kuna tsammanin ba za ku dawo zuwa gare mu ba? To Allah ya ce ku jira, ai lokacin na nan zuwa. Yadda kuka taho ɗaɗɗaya, Allah ya ce haka ran kiyama, wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Duk waɗanda suka daure ma gindi kai abin da kaga dama ko Allah ce ka je su daure ma gindin. Allah ya ce wallahi sai ka zo ran kiyama kai kaɗai a gaban mu, kai kaɗai za ka zo gaban mu, sai mu kuma ta ƙarya. Da saboda haka wannan ayoyin suna ƙara tunasar da mu lahira da yadda ya kamata mu koma zuwa ga Allah cikin lamuran mu. Ubangiji muke roƙo ya datar da mu. Lokaci yayi ko? To a nan za mu tsaya saboda lokaci. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya yafe da ku baki dai. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la.